To fa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ya tabbatar da maganar da Rarara ya yi a watan da ya gabata na cewar sai da Buhari ya yi ba ƙasa dama-dama tukunna ya miƙa ta a hannunsu. Duba da kalaman da shi shugaban ƙasan ya fitar a jiya ranar Talata. Ku ji daga bakin Rarara.
Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya dama-dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari gudu kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
To kamar da yadda kuka ji daga bakin Rarara cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya yi dama-dama da ƙasa sannan ya miƙa ta a hannunsu. To a wannan karin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma yana so ya tabbatar da wannan maganar ta Rarara, duba da kalaman da ya fitar jiya kamar yadda DW suka gabatar. To kamar yadda kuke gani cewar DW sun buga inda yake faɗin cewar ya gaji matsaloli daga gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So nan ne ra'ayoyin mutane, wasu suke ganin Bola Ahmed Tinubu da shi da Rarara suna so su yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari butulci, wanda suke ganin hakan bai cancanta ba, wasu kuma suke ganin hakan ya cancanta, kamar da yadda kuke gani gashi a sama, domin Buhari sai da ya dama-dama da ƙasa sannan ya miƙa ta a gare shi. Amma menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.